Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya mun yi bayani akan CCTV ko surveillance camera, dukkan wani kyamara da zai dinga kulawa da waje yake recording, duk sunan kowanne ka faɗa shi ne. Ko ka ce CCTV ko CC camera ko surveillance camera ko PTZ, amma kowanne aka zo aka shiga ciki akwai bayanai a kansa. Muka ce wanda yawanci muke amfani da shi nan ana kiransa PTZ. Jiya mun faɗa pan tilt zooming, wanda zai dinga duba ma wajeje da yawa, gwargwadon tsadansa, gwargwadon yadda zai dinga zooming, ko digital zooming ko optical zooming. Wannan digital ne, in optical ne zai yi tsada sosai. To duk wanda zai haɗa kyamarar nan, in yana so ya haɗa shi cikakke, dole sai ya haɗa rukunai guda biyar ko huɗu. Duk haka muka ce rukunan haɗa PTZ kyamara. Daga ciki akwai shi kyamaran da kansa, za ka nema gwargwadon kuɗinsa da tsadansa da abin da kake so. Babba kake so ko ƙarami, optical zooming ko digital, yaya kake so, inda kake so ya kalla ɗin babba ne ko ƙarami ne, abubuwan da zai ma ɗin duk in ka shiga detail nasa cikin kwalinsa ko kuma description nasa in za ka saya ko a kan intanet. Duk wanda zai saya abu a intanet, a online, in bai iya ba zai dinga sayan abin da zai zo ya zamo masa asara. Me yasa? A can wajen ba za ku yi magana ne da mutum ba, ba kanti za ka je ba, kawai za a yi ma bayani ne a rubuce a jiki. Za a yi ma dogon bayani a ce description, ka shiga ka karanta, wannan kyamaran iri kaza ne, abinsa duk za a yi maka bayani. In ka yadda ka saya haka, ba kai saka zo ka ce ai ni ban sani ba ne, kazan bai yi kaza ba. Kai za ka karanta bayanan da babu a nan. Wannan bai wuce 1 cikin 10 na bayanai ba a jikin kwalin nan. Za a yi ma bayanai da yawa. Dole ya zama kana da alaka da wuta, electronic, ko kana da alaka da engineering, sannan ne tukun za ka fahimci wasu abubuwan. Ko ka yi karatun kwamfuta, za a faɗa ma wani abin da baka san kansa ba, 2.4 ya G ko kuma an yi slash 5G, me ake nufi? Dole in baka yi karatun kwamfuta ko kuma networking ba ka sani ba. An ce dual band Wi-Fi, ba ka sani ba. Wayannan tambarorin magana aka yi maka, ba wai zane aka yi aka bari ba, magana aka yi ma. Akwai wireless a ciki, akwai microphone a jiki, ana iya haɗa shi da waya, yana yin alarm, yana yin pan da tilt, yana ɗaukan motion da daddare ko ba wuta, baki kirin, idonka baya kallon komai ko sai da tocila, amma shi wannan kyamaran kamar rana zai dinga kallon wajen. An masa akwai IR a jikinsa. Wannan ba gulob ba ne da kake gani guda fudun nan, wayannan LED ne za su kunna farin wuta. Nan kuma ana kiransa IR, infrared. Duk cikin duhu ko a cikin kabari ka sa shi, shi yana kallo. In dare wannan ido guda fudun sai dinga kallo. Za ka sa shi automatic, duk lokacin da babu dare yayi sai wannan idon ya fara aiki. In rana yayi wannan idon zai ɗauke, zai dinga amfani da wannan. In ka ce su kunna ma wuta, za ka ga nan za su kunna wuta fari sol, nan kuma za ka ga wani abu ɗan ƙarami kamar ja haka, amma shine menene? Infrared. Duk duhun dare idan mutum ya zo, mutum baya kallon gabansa sai da tocila, amma shi yana kallon komai. Duk za a yi maka bayani a jikin nan. To ka san abin da ka saya, ba za ka sayi abu a kan intanet ka zo ka ce ai ban sani ba ne, ai ban yi kaza ba ne, ba wanda za ka kama. Shi yasa za a ce ma ka karanta tun da fari, ka san abin kafin ka siye sa. To kyamaran nan dole yanzu kamar in ni na tashi saya, yadda zan zaɓi kyamara in saya, kai da baka da karatun kwamfuta, baka da ilimin electronic, baka da networking, sai ka je ka zaɓi wani abin da ba zai maka amfani ba. Nifa ko kuma za mu je mu sayi abu iri ɗaya, kana gani da nawa da naka iri ɗaya ne kuma, amma daban-daban ne. Ni na sayi yanzu haka da yawa wani za ka ga kamar wannan, amma akwai abubuwa da yawa da na gani a jikin nan akwai a jikin wani kuma babu. To sai wanda ya san kan abin, sannan da wani application yake aiki, ya za ka yi, duk sai ka sani kafin ka zo ka yi. In yana aiki da 5G, yanzu muna amfani da 4G, a wani waje ana amfani da 5G, zai dinga yi ma abu da sauri kamar kiftawar ido. To duk lokacin da yanzu kana da wannan, in sabis ɗin 5G aka fara amfani da shi, ko ka saita wayanka 5G, shikenan dama kana da shi. Yanzu yana amfani da 2.4, duk lokacin da ka je ka samu sabis ɗin 5G sai ka ga ba ruwanka.
Gashi nan night vision, ya ce ma da daddare ma yana iya kallo, ba sai ka tsaya. Akwai motion detection, in mutum ya zo kusa da shi zai gane. Duk kai za ka shiga ka gane, ka gani kafin ka zo ka siye shi. To shin ka san wani irin kyamara ka saya? To kana da kyamara. Na biyu kuma muka ce in kana so ka kalli kyamaranka a waje mai nisa, ina nan wajen, ni na je wani waje, ina so in kalli cikin makarantar nan, cikin gida, dole sai na buƙaci router. Router kuma shine kamar da Turanci ka ce mai juyarwa ko mai fuskantarwa. Router nan, ni ina Saudiya, ina Ingila, ina China, sai in ce ka juyar da ni, ka fuskantar da ni zuwa kan kyamara na. Dama na buɗe account a website ɗin wannan kyamaran da suka yi min, akwai website nasu, ko kuma a kyamaran idan na akwai QR da ake faɗa, zan ɗauki fotonsa, ina ɗauka sai ya kai ni a abin nan nasu in yi rajista. Shikenan sun san namban da suka bani. Wannan router sai ya ɗauke ni, sai ya je ya haɗa ni da kyamaran a ko ina nake. To wanda bai da halin router fa, ba dole bane, kamar yadda muka faɗa a solar, ba dole ne sai ka sayi inverter ba, ba dole ne sai ka sayi wasu abubuwa ba, za ka iya haɗa solar. Sannan kuma kana da router, sai dole kana da modem. Menene aikin modem? Shine zai baka service ɗin intanet ɗin. Kamar yadda kake samun wutan NEPA, shine zai baka service ɗin intanet ka yi amfani da shi. Duk wannan a baya mun yi. Abu na huɗu, dole sai kana da kwamfuta, domin fuskan nan, kyamaran nan yana yin recording fa, abin da yake recording ɗin zai dinga taruwa a cikin kwamfuta, kuma ka sa kwamfutan ka a gaba. Idan ba ka da kwamfuta ba, dole ya zama kana da smartphone, waya mai ƙwaƙwalwa, kamar mai manhajan Android ko irin na su Samsung, Apple da sauransu. Dole ya zama dai smartphone, waya mai ƙwaƙwalwa irin wanda muke riƙe wannan. Idan ba ka da wayan nan fa, dole ya zama kana da LCD TV, flat screen. Ka je wani waje za ka ga flat screen a aje, da shi suke kallo abubuwan duka, ga kyamarori ta ko'ina. Dole a cikin ukun nan ya zama kana da guda ɗaya. Mafi sauƙi shine kawai ya zama kana da waya. Waya shine wanda za ka riƙe shi ba tare da wahala ba, kuma abubuwan da yake yi, sauran manyan abubuwan nan ba za su yi maka ba. To yau za mu haɗa shi. Mu yanzu ba za mu yi amfani da kwamfuta ba, ba ruwanmu da LCD, kawai zan yi amfani da waya na. Ba mamaki kai ma wani za ka ga yana da wannan ɗin amma bai da kwamfuta. Sannan modem ba ma buƙata, ba sai na shiga intanet ba, ba nisa zan yi ba. Router ma ba ma buƙata, kawai na nuna maka shi. Kawai zan yi amfani da kyamara da kuma menene, waya na. Da farko kyamaran za a zo a haɗa. Na riga na yi wannan nashi, na riga na haɗa. Yanzu kawai ina so in nuna muku wannan caja ne irin na waya, 5 volt 1 amp, 5 volt 1 amp. Ko na waya za ka je ka sa wutan NEPA kawai sai ya fara aiki. Idan kuma ba ka da wutan NEPA ba, mu ba mu damu da wutan NEPA ba, ko mu na DC. Don haka kawai ko power bank kake da shi, duk inda za ka samu wuta, 5 volt. Yanzu zan sa a jikin power bank ɗina. Kawai in na kunna power bank ɗina yana wannan, kyamaran zai yi ƙara ko ya nuna min alama ya fara aiki. Ko da yake ban yi restarting nasa ba, na riga na saita, in ba haka ba zai kunna kansa da kansa, sai ya juya ya nuna maka cewa yana aiki, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, sai ya ma magana ya ce yanzu ya yi ready. Sai za ka dinga lura da abin da yake faɗa, za ka dinga bibiyansa, zai ma magana, zai ce ka yi kaza yanzu, ka yi kaza yanzu, ka yi kaza. Don haka yanzu na riga na saita shi, na ce zan ƙara restart za mu ci lokaci. Ina yin wannan sai in ce da farko sai in kawo wayana, sai in ɗauki foton wannan abin, ana kiransa QR code. Ina kawo kyamara na, yana ɗauka, sai ya ce to wannan application kaza ne. Sai in shiga cikin wayana, sai in seta. Ina yin downloading, shikenan sai in kunna wifi na kyamara na, wifi na waya na kai, sai in ga sunan wannan kyamaran, sai in haɗa su. In akwai lokaci wata ran za mu zo mu zauna mu yi, saboda wani hakan ma ba zai iya ba. Sai in ɗauko, sai ya ce min to shikenan yanzu ka ɗauko wayan ka ɗin ka haɗa shi da kyamara. Zai kawo min irin wannan abin nan code ɗin a jikin waya na, sai ya ce ka nuna kyamaran naka, sai in nuna. In ya kalla, ya kalla, ya san irin na kamfanin su ne wanda baturen sai ba sa umarni, zai ce shikenan ya ɗauka, zai haɗa maka. Zai ce ka bari, sai in ajiye wannan ɗina. Daga ciki in yayi ya Sai ce yanzu ya riga ya haɗa, in kunna waya na in fara yin aiki da shi. Sai in ba kyamaran suna, sai in ɗauki sunan da nake so. Ba mamaki kyamarorin da yawa ne a wajena, sai in ce kyamara 1, kyamara 2, kyamara 3, har zuwa ko nawa. Ko kuma in sa suna kyamaran makaranta, kyamaran gida, kyamaran kasuwa, kyamaran kanti, duk dai in bashi suna ta yadda zan fahimci shi yake wannan. In ina da memory sai in sa a cikin nan kawai, shikenan. Sai in samu inda zan sa ɗin, sai in rataya shi haka, in sa mar screw guda biyu a sama kusa. Wannan antenan, in kyamara mai tsada ne, antenan nan gwargwadon ƙarfinsa za su yi sa ta yadda zai dinga ma sako a waje mai nisa. Amma in kyamara mai araha ne, wata ran ma antenan yawanci kawai, yanzu gashi ya fara aiki yana kallo. Yawanci menene? Yawanci ma kawai na ado ne, za ka ga ba wani abin nan zai dinga kai maka ba. To sai ka buga shi a jikin gini. Yanzu ni na yi me a jikin power bank ina, gashi na sa kowane irin power bank 5 volt, ko kuma zan iya sa shi a cikin power supply mu zan kunna. Na faɗa muku kwanaki nan wajen zan yi cajin waya ko wani abu, zai bani 5 volt. Yanzu ina sawa a nan, zai nuna min amp nawa nake ja kuma 5 volt. Shikenan, zan fara aiki. Ko ma ina ne dai ka samu wuta, 5 volt ka saka ka fara aiki da shi. Yanzu gashi ina kunna application nashi, sai ya nuna min cewa device is offline. Sai ya ce min kyamarar naka fa bai hau kan network ba, ya sa min alaman cancel. Gashi nan nasa sunan wannan namu Shawakat Computer, inda muke wannan da shi, network da yake aiki a kai. Sai ya ce min offline. Me yasa? Saboda na saita shi akan router. Yanzu na manta ban saukar ba, yanzu kai yana kan me? Kan router. Dole sai na kunna router nan sannan tukun zai ce min to yanzu ka fara aiki. Mu yanzu a me nake so na nuna ma? Na ce a waya nake so na nuna maka. Tunda ina so in nuna a waya, bari in yi cancel ɗin router ɗin. Za ka yi me kana so ka yi wannan, zan yi restart. Zan danna saman nan riƙe har ya yi min magana.
Reset successfully. Wait for camera.
Yanzu ya ce reset successfully, ya riga ya yi ba tare da wannan ba. Yanzu ya faɗa maka ka tsaya har kyamaran ya yi ready. Yanzu zan bar shi zai yi motsi, ya juya, ya nuna maka cewa zai fara aiki, ya nuna maka cewa pan tilt ɗin yana aiki ko kyamaran zai fara aiki. Yanzu ya juya, ya kalli gefe, zai kalli ƙasa, zai kalli sama.
Camera starts up. Wait for user config.
Yanzu ya ce camera start up. Yanzu zan yi wannan, zan yi scanning ɗin. Yanzu a ciki ya nuna min sunan application ɗin AI camera. Wayannan nambobin kuma shine ID number. Wasu nambobi za ku ga a haɗe. Sai na ce connecting, sai na yi connecting, sai ya ce min no internet. Amma fa ba za ka yi aiki da internet ba, ba internet. Eh, na yadda yanzu ba da internet nake so na yi aiki ba.
Kana buɗe WiFi naka zai kama sunan abubuwa da yawa. Sai na ga sunan kyamaran ko application ɗin, application ɗina AI Cam, AI camera kenan. Ga ID number shi, sai ya ce connected, an riga an haɗa. Yanzu sai in shiga, zai ce in sa email address ɗina ko in shiga ta Facebook ɗina ya ɗauki bayanai na, ko a Google ko ma me zan yi. Zan ce bari in sa email da kaina. Ina shiga sai ya ce min welcome. Da ya ce min welcome, sai ya rubuta min please log in. Ya ce ka shiga tukuna, sai ka shiga account naka. Sai ajiye min foton kyamara da kuma me da kuma waya a tsakaninsu kuma a haɗe. Sai ya ce click to enter the app direct connection mode. Ka danna nan wajen ba tare da ka hau intanet ba, za ka yi connecting da wayanka. Ka danna direct, na haɗa. Sai ya ce min click plus sign to start adding device. In danna plus ɗin nan, zan fara, zan haɗa abin nan ɗina. Sai ya ce min in tabbatar kyamara na a kunne ne. Wait for the indicator light to flash or hear beep. Ka tsaya har sai ka ga wutan yayi flashing ko kuma ka ji muryan kyamara. Ni na riga na ji, sai in ce next, a wuce gaba. Na riga na ji. Sai ya ce go to set, ka je wajen WiFi naka ɗin ka buɗe. Da na zo gashi nan, an riga an yi connecting. Duk sai in yi. Yanzu ya nuna min an shiga, sai ya ce add successfully. Ya riga ya haɗa camera 1 sunansa. Na ce confirm, an yadda ka haɗa. Yanzu ya nuna min camera 1. Ya zan yi? Ina clicking a kai, duk sai ka dinga bibiyansa. Zai ce bari ya duba. Gashi nan yanzu duk lokacin da na ɗauki kyamaran ko a sama na sa, zai dinga nuna min. Yanzu me yasa? Saboda upside. Za ka sa shi a sama haka, duk inda nake so in nuna. Za ku ga gashi nan duk inda na juya. Da yake waya na ba wani babban waya ne sosai da zai nuna ma komai da wannan ba. In dai gwargwadon clear wannan naka da girman fuskansa, ko me kake so. Yanzu kyamaran nan duk wanda yake gani a nan kake gani, yana ta recording. Idan ka ce kana so, misali kyamaran a waje ɗaya ne a tsaye, ni kuma ina so in yi amfani, zai kawo min hannu kamar na game. Ina so in juya ya kalli nan, in na yi haka zai dinga juya nan. Ina so ya kalli sama, zai kalli sama. Ina so ya kalli kasa. Duk inda nake so haka zan. Ina so ya ɗauki foton wani, na kalli wani, ina so in yi wannan, ga alaman kyamara kawai sai in danna. In na danna alaman kyamarar nan, ya riga ya ɗauki foto ya aje. Idan na danna alaman kyamara na recording ɗin nan kuma bidiyo, nan kuma kyamara foto haka, nan kuma magana. Zan buɗe duk maganan da wani ya yi, za ka dinga ji. Me yasa? Na riga na sa a Bluetooth. Me yasa kuma yake ɗaɗɗaukan muryan nan? In kana kusa da ko speaker, za ku ga ranar hafla, in kana kusa da shi zai dinga ɗaukan murya yana sama. In ba ka so ya dinga maimaita muryan nan, sai ka yi ɗan gefensa ko ka yi nisa, ba zai dinga irin wannan maimaita muryan ba. Yanzu duk abin da nake so, wani ya zo ya tsaya ya magana a nan, ni ina ji a waya na. Yanzu me yasa ba zan ji a waya ba? Saboda na haɗa Bluetooth a ciki. Idan kuma ina so in yi magana fa, sai in riƙe nan. Duk maganan da kai za ka ji. Yanzu na kashe Bluetooth ɗin. Duk maganan da na yi sai ya dinga fita jikin kyamarar nan, mutum yana ji. Me yasa yake karan na? Yadda na faɗa muku, suna wannan da juna, kyamaran da wannan sun yi kusa. Dole ka yi baya ko ka yi gaba ko ka yi wani abu. In kuma ba na so, a ɓoye nake so ya dinga recording kar kowa ya sani, sai in kashe muryan kawai. Ba zai yi wannan ba. Lokacin da na zo na kunna bidiyo zan ga abin nan, amma dai mutum ba zai ji muryan komai ba, yana recording nasa. Akwai seti kala-kala da yawa, yanzu ba mu da lokaci. Sannan akwai full HD, PHD na ma'anansa full HD, high definition. Kyamara ne mai ƙarfi. Akwai kuma HD, akwai abubuwa da yawa. Yanzu jan nan yana recording, zai dinga ajiye min a cikin memory nan.
In na sa memory a nan kuma zai ajiye a nan. In kuma na sayi abin nan a cloud fa, shikenan, ko da kyamarar nan wuta ya tashi ya narke ya zama babu, duk abin da kyamarar nan ya gani ya zauna a sama kenan. Ko bayan shekara 1000 ne, in na zo na sa email address ina, ina buɗe ya sai ce ga abin da ya faru. Shine a su cikin jirgi akwai irin wannan na'uran na kyamarori da abin da ake cewa black box. Ko jirgin ya tarwatse ya zama ruwa ya zama iska, in aka je aka samo burbudin wannan abin ko aka samu wannan box in aka je aka sa kwamfuta, zai nuna musu komai. Sannan akwai menene wannan? Za ku ga a wannan abin da na faɗa muku kwanaki, LDR a nan. Duk lokacin da in ya dare yayi, zai san cewa dare yayi automatically. Magariba yana yi sai ya kashe kansa, sai ya fara aikin dare. Aikin dare shine menene? Da daddare ma yana kallo. Amma yanzu da rana aikin rana yake maka, amma dare yana yi kawai wannan ya kalla ba haske, sai ya kashe kansa, sai ya juya da shi cikin aikin dare. Akwai seti da yawa. Setin ma ba za ka san setinsa da yawa ba ne sai lokacin da ka hada shi da router. Inda waya ne babu intanet haka, setin bai kai na wannan yawa ba, amma duk lokacin da ka hada da router za ka ga abubuwa da yawa. Yanzu wannan ba intanet, ba za ka sa ko naira ba, kawai kana da waya kana da wannan. Amma duk lokacin da za ka sa router sai ka sayi data. Wanda baya son sayan data, kawai wayansa da kuma wannan. Wanda bai da waya fa, TV flat screen haka na bango da kuma wannan. Wanda bai da TV flat screen fa, kwamfuta da wannan. Kowanne dai ya zama abin da zaka gani. In ma ba ka da duka fa, sai ka sa shi kawai ka bar shi auto yana ta recording. In ya gama recording sai ka zo ka cire memory nasa, sai ka je ka sa a waya, sai ka ya nuna ma abin da yake ciki. Wannan shine PTZ camera. Duk wanda, kamar yadda na faɗa, in Allah ya sa ya zo ta hannunka, idan baka san yadda za ka yi amfani da shi ba, kar ka yi wannan manual. Duk abin bature, in baka so ka yi asara, za a ce ma kar ka yadda ka yi amfani sai ka karanta manual. Kar ka yadda kana budewa ba ruwanka da komai abin nan ɗin nan, ka bar kyamaran a gefe kawai ka ɗauko manual ɗin. Wani manual ɗin za a yi maka yare 10 a ciki. Wani yare kake ji? Mu yanzu English kawai, sai ka buɗe wajen English, ka gama karanta shi kakaf, sai ka sa ka ajiye, sannan ka ɗauko shi. In ba haka ba, za ka je ka ɓata abinka ko ba za ka yi amfani da shi mai kyau ba. Kai ka zo ka ce bature bai yi abu mai kyau ba, 'yan China sun yi kaza, za ka zage su saboda jahilcinka. Wannan kuma shine na ce menene? Clamp meter. Kwanaki mun nuna clamp meter, amma irin mai araha, 'yan 3,500 ne, wanda har na sa a cikin kyautan wasu na basu. Wancan irin clamp meter mai arahan yana yin wasu abubuwa baya yi, amma wannan clamp meter irin mai tsada irin wannan, duk wani injiniya da wanda yake so ya aikin electronic ko batir ko solar ko irin abubuwan da kuke ga nake yi na kekunan nan na mai abin da ya shafi wuta, AC ko DC, dole kana bukatan wannan clamp meter. Wannan wajibi ne. In baka da wannan fa, sai dai kawai kai gyara sa'a. Wata ran ka bata abin mutane, wata ran yayi kyau, wata ran ka bata, wata ran yayi kyau, kuma barnan ka zai fi yawa. Duk wanda yake gyara kayan wuta bai da irin wannan kayan da kuke gani nake fitarwa, a ce mita iri kaza, wani abu in cire, wani ma zai ce mitan naka ma ya yawa. Kowanne akwai aikinsa. Akwai yayan wannan wanda yanzu haka nake so in kawo. Kowanne akwai aikinsa, kowanne akwai abin da zai maka. Aikin da wani zai yi awa 10 yana shan wahala, kai sai ka zo ka yi sa a cikin minti 5, minti 10. Abin da wani bai gano ba yana ta shan wahala, me ya ɓaci bai sani ba, kai kana da abin da bature ya fi mu kenan. Komansa shi yana yi da kwamfuta. Duk abin da yanzu ko mota ne bature ya ɓaci, ba zai je ya kwakule nan ya buɗe nan, za su ce kwamfuta akwai ƙananan device da sun yi, kawai za a zo a buɗe gaban a soka wani waje, kawai ana kallo zai ce waje kaza ne, injin kaza ne, kaza ne baya tafiya, kaza ya tsaya. Direct za ka je wajen. In TV ne fa, kawai za a kawo wayoyinsa a soka a kunna kwamfuta, zai ce ma hanya kaza ne ya lalace. Ba wai sai ka zo kana ta shan wahala kana bibiya ba. Duk abin da ya ɓaci zai ce ma hanya kaza ne. Amma wanda baya aiki da irin wannan kayan aikin fa, sai ya ta shan wahala, wata ranka wuni baka gyara abu ɗaya ba. Me yasa? Saboda baka san inda zaka je ka fara ba. Yanzu bature komansa ya yi sa da kwamfuta, komansa kawai za ka je dare. Yanzu wannan idan wani waya ne na zo gani, misali a ce wannan waya ya wuce na sola ko wani abu, wani zai zo ya hau kan sola ɗin sama, ya duba nan wajen, ya taɓa nan, ya yi spark. Kawai ni zan zo in ce sai kawai in kama igiya ɗaya sai in yi haka, shine ma'anan clamp meter, in yi clamp.
In na kunna kawai, in na ga yana tafiya, zan ce panel ɗin nan guda nawa ne? Guda kaza ne. Watt nawa ne? Watt kaza. Amp kaza ya kamata ya sokar. Idan na yi haka kawai zai nuna min amp ɗin da yake sokarwa ya yi ko bai ba, ya kaɗan. Kawai ina cirewa. Kawai in na gyaran panel ne direct zan hau sama. In a ƙasa yake in duba. In batir ne haka. Amma wanda bai da wannan fa, ya kawo waya biyu ya haɗa, ya yi spark, ya ce ina gulob a ɗaura, ya kunna, zai ta shan wahala kuma ba za ka gane ba. Dole kana buƙata. In na ce zan auna capacitor, zai yi min resistor, ga tambari za ku ga kala kala. Zai auna min amp ɗaya ɗaya har amp 400. Saɓanin irin ƙananan mitan mu, in ya wuce amp 10 zai ƙone. Wannan amp 400 zan sa, bana tsoro. Duk inda wuta yake, ko a mota ko a me, kawai haka zan yi. Ba sai ka je ka fasa jikin abin nan waya da waya ka sa ba, kawai clamp za a ce ka buɗe ka yi clamp nashi waya ɗaya kawai. Shikenan, magana ya ƙare. Sai ya yi maka reading ya nuna maka. Ina so in gane temperature har digiri 1000, ba 100 ba, 200 ko 300 ba, har zuwa digiri 4, 1000. Kawai zan kai kan temperature, kawai zai nuna min. Zai dinga yin abubuwa da yawa. Gashi nan Celsius degree, yanzu muna 36 degree. Ina so na je wani waje, irin wiring da ake a jikin gini, ban san inda wuta ya wannan ba, ban san inda wuta ya yanke ba, kar in zo in yi ta shan wahala, sai in sa shi a nan, sai in zo ina bibiya. Duk inda na je babu wutan, sai ka ga in akwai wuta ɗin zai dinga danja a nan yana kuka. Inda na je ya yanke kawai sai ya daina, sai in fasa wajen, ba sai na fasa bangon mutane ina shan wahala ba. Duk lokacin da ka ce za ka yi irin wannan aikin, musamman kayan electronic, kayan electronic, ƙananan kayan wuta, dole sai ka saye abubuwa na aiki. Idan ba ka da shi fa, to za ka ɓarnanka zai fi yawa sama da gyaranka. In Allah ya kai mu gobe, sati mai zuwa, in akwai wani abu sai mu yi, in babu, nan da sati 2 mai zuwa za mu ci gaba da karatunmu na takardan electronic. Da ina so in sa a cikin kyauta in bayar, amma kyautan na ce a lokacin hafla ya kamata in yi duk takardun da ba mu da shi mu tattara mu yi wannan, saboda ba da lokacin da zan zauna in yi printing yanzu, sai ya zama shine ke ya zama ya shiga cikin kyautanmu. Amma za mu cire takarda guda ɗaya ko in kawo PDF a waya na mu dinga karanta shi kafin ƙarshen term ɗin nan, mu karanta wancan takardan da muka yi alkawari har ya ƙare. To in kana so ka haɗa kyamarar nan, dole muka ce rukunan haɗa PTZ kyamara: kana buƙatan kyamara da kansa, kana buƙatan router, kana buƙatan modem, kwamfuta, in babu fa smartphone, in babu fa LCD. Dole a cikin guda ukun nan za ka nemi ɗaya sannan ka haɗa. Yanzu wannan gashi mun gama da aikinsa, zan cire, zan ƙara, ko da yake ba sai na yi wannan ba. Bari mu sa shi in ƙara yin restarting nasa ya fresh ya zama sabo, sai in sa a cikin kwalin san aje. Inda aka rubuta reset ɗin nan kawai zan danna a riƙe. Sai ka kunna ka bashi wuta.
Reset successfully. Wait for
Shikenan, kamar yanzu ka ɗauke shi ba komai a kansa. Duk lokacin da za ka yi sai dai ka yi naka. Wannan abin kuma shine QR ɗin da in ka sa kyamaran kan ka ɗauko wayanka ka zo kai haka, kawai in ya kalli wannan ya ɗauka, shikenan zai faɗa ma sunan kyamaran, zai nemo ma wannan ɗin application ɗin, kawai ka yi downloading a Google Play. Don haka wannan ba za ka bar shi ya goge ko ya tashi ba. Haka za a ce manual nashi, in kai amfani ka sake ajewa, domin wataran za ka zo ka buƙaci manual, ko wani abu zai ɗaure maka kai, ko za ka iya ba wani ko ka sayar masa. Ba sai ka tsaya kana wannan ba, sai ka nemi wannan. In cajan nan ya ɓaci, kawai caja irin na waya za ka nema, 5 volt 1 amp. Da yake ni bana amfani da su caja, ko mu muna amfani da wutan DC. Ba caja sunan shi ba kai, adapter. Akwai bambanci tsakanin caja. Caja shine mai caja waya su kwamfuta. Adapter kawai zai ɗauki wuta ne ya baka, ba caja za ka nema ba, adapter 5 volt. Wannan abin da ya rage kawai lokacin kyautansa in ya zo, kawai za mu yi wrapping nasa, kawai mu ba wanda za mu ba. In kuma akwai abin da za a ƙara, za a bayar. Idan kuma an muka ga cewa ba wanda ya cancanci a bashi shi kuma, to shikenan sai ya sake zama ko mu ajiye ko mu yi amfani da kayanmu.
In ka cancanci a baka, kawai yanzu wrapping za a yi, a haɗa maka a baka. An riga an nuna maka yanayin aikin, sai dai ka je ka yi aiki. Ko ma sayarwa za ka yi, duk wanda ka ɗauke shi a kwalin nan haka ka bashi, ya san gwadawa kawai aka yi, babu abin da aka yi da shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.